نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi darasi na 44 cikin Kitabu Tauhid. Yau muna 4 ga watan 10, 2024, 1 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446. Kitabu Tauhid, darasi na 44, babu ma ja fi qaulillahi ta'ala: falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Babun da zai magana akan wannan aya ta Suratul Araf, aya ta 190, inda Allah ta'ala ke cewa: falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ta'ala ya ba su salihan, ɗa na gari ta ɓangaren lafiyarsa, ɗa na gari ta ɓangaren aƙidarsa. Domin dama duk ɗan da aka haifa an haife shi ne a musulunci, sai dai daga baya ya gurɓace ko ya lalace. Salihan kuma fi badanihi, jikinsa babu tawaya, jikinsa babu alama ta nakasa. Allah ya ba su lafiyayyen ɗa, ya ba su kuma wato salihin ɗa. Ja'ala lahu shuraka'a, sai suka sanya wa Allah game da wannan ɗa shuraka'a, ababen tarayya, fi ma atahuma, cikin abin da Allah ta'ala ya ba su. Fata'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikun, gabarin haɗa shi da abokin wato tarayya. Allah ya ɗaukaka gabarin a haɗa shi da abokin tarayya. Qala Ibn Hazm: ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghayri Allah. Haɗuwar kan malamai, malamai sun haɗu akan haramcin duk wani suna da za a bautar da shi ga wani Allah, sai da sa mutum Abdullahi ko Abdullahi ko Abdulrahmani ko Abdulrahimi ko Abdulmaliki ko Abdulkudusi ko Abdulsalami. Ma'ana a raba bautar mutum zuwa ga suna daga cikin sunayen Allah wanda suka tabbata: Abdulhai, Abdulmuhyi, Abdulmusawwir, Abdulmuhaimin, Abdulmu'min, Abdulhalim, Abdulrahim, Abdultawwab, Abdulwahab. Amma a ɗauko sunan wani a sa maka Abdul Uzza ko Abdulata ko Abdu Manata, duk waɗannan, Abdu Muhammad ko Abdu Wali ko Abdu Salihin wane. To jingina bautar da mutum ga wani sunan Allah, Ibn Hazm ya ce malamai sun yi ittifaki akan ba a wannan. Ka Abdi Umar, kama sa maka Abdi Umar, bawan Umar, wa Abdul Ka'abati, ko bawan Ka'aba, wa ma ashbaha zalik, daga masu kamanceceniya da haka. Hasha Abdul Muttalibi, banda Abdul Muttalibi. Shi saboda Abdul Muttalibi ana da kissar abin da ya faru, ba an yi haka ba ne dan a bautar da shi ga Mutallab. Shi Abdumanaf yana da ‘ya'ya guda huɗu. Akwai Abdushams, akwai Naufal, akwai Hashim, akwai Mutallab. Su ne ‘ya'yansa. Su ukun nan, da Hashim da Mutallab, da Hashim da Mutallab da Naufal, kusan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abdushams shine kamar babbansu, shi kuma ɗakinsa daban. To lokacin da shi Hashim ɗan kasuwa ne, shi ya sunnanta musu rihilatar shita'i wa saif, wanda ya rasu a Gaza inda ake ta yaƙin nan, a nan kabarin Wato Hashim yake. To ya kama hanya, in za su kasuwanci zuwa Sham sukan bi ta Madina. Sai sauka a nan unguwa inda kakannin wato abin da suke, sai ya aure a nan. Da ya aure, sai kuma bayan sun tare da matar, sai ci gaba ya tafi kasuwancinsa. Bai gaya wa kowa a Maka ya yi aure ba, amma da yana da aure a Madina. To da ya tafi Sham, sai Allah ya masa rasuwa a can. Su kuma nan danginsa, shi yana nufin in ya dawo daga tafiya zai ɗau matarsa ya dawo ya shigo da ita cikin garin Makka. Sai Allah ya ɗauki ransa a can. Sai ya zama danginsa da suke Makka ba su san ya yi aure ba. Har wannan mata kuma ta haifu, ita ce ta haifi Abdulmuttalib. Sai ta sa masa Amru, ana kiransa Shaiba, aka sa masa wannan suna. To cikin Ƙuraishawa wani ya je Maka, ya je Madina ziyara, sai ya ji yaro in ana da yake lokacin Larabawa alhasabu wan nasab shine darajar mutum, kai waye ko kai dan waye, kai ƙoƙari ka zama wane ko ka zama dan wane. To yaro idan aka zo ana faɗa iyaye, sai ya dinga cewa ni babana shine Hashim. Sai zo ya gaya Mutallab, shi ko Mutallab shaƙiƙin Hashim ne. Sai ce masa, naji wani yaro a Madina yana jingina kansa ga ɗan uwanka, kun san da wannan labarin? To haka sai ya tafi Madina, sai ya je ya tara ashe ɗan uwansa Hashim ya yi aure a Madina, har an sami ɗa sunansa Amru Shaiba. Saboda haka an ce an haife shi ne da ya furfura a kansa kaɗan, shi da ake kiransa Shaiba. Saboda haka sai ya nemi dangin ita babar Shaiba ɗin ta bashi ɗan ɗan uwansa ya zo da shi Makka ya girma a tsakanin dangin babansa, nan zai fi samun ɗaukaka. To sai suka amince. To da yake shi Abdulmuttalib kyakkyawa ne, sai Hashim ya goyo shi a bayan doki suka taho. Lokacin kuma ana cinikin bayi, da an ganka da ɗan ba naka bane sai a ce ka siyo bawa. To lokacin da ya shigo Madina da shi ɗan ɗan wannan nasa a goye a bayan raƙumi, duk wanda ya haɗu da sai ce, a ashe bawa ka siyo? Sai ce, a ba bawa na siyo ba, ɗan ɗan uwana ne. To kafin labari ya bazu cewa ɗan ɗan uwansa ne, sai jama'a suke jingina shi cewa bawansa ne. Shi ne ake kiransa Abdul Muttalibi. Kenan Muttalibi ɗin shaƙiƙin mahaifinsa ne Hashim, wasu ɗaya ubansu ɗaya da Hashim. To shine wannan sunan ya bi shi, har ma sai ya goge sunansa na farko wanda aka san da shi Amru, sai ake kiransa Abdul Muttalib. To kaga ashe kenan ba a sa sunan da nufin a bautar da na'am Mutallib zuwa ga a bautar da Amr zuwa ga Mutallib ba. Saboda haka sai ya zama kamar alami ne kawai. To shi yasa da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo lokacin da ake yaƙin Hunain, yana ma kansa kirari, sai ce anan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib. Sai Annabi ya jingine ga wannan. Da haka sai malamai suke ga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alfahari da kakansa Abdul Muttalib, kuma ya ce shi dan Abdul Muttalib ne, ma'ana ya jingina kansa zuwa ga wannan suna. To wannan babu laifi mutum ya sa ma ɗansa Abdul Muttalibi ta hanyar waccan ma'anar. In kuma an duba cewa hadisi ya hana gaba ɗaya a jingina sunan mutum zuwa ga bautar wani Allah, to sai a ce har wannan sunan shi ma mutum ba zai sa ba. Wasu malama haka suka tafi. Shi yasa zaka ga an kana da fatoyin malamai, za ga suna ba da fatawa a sa yaro suna Abdul Muttalib saboda wancan. Wasu kuma suka duba asalin cewa a'a, kadde a jingina Abdu zuwa ga wani ba Allah ba, sai su ce ko Abdul Muttalib din ma ka a sa. Shi yasa an sa maka Abdul Muttalib, sai su cire Abdul, sai su dinga kiranka Mutallab, sai a mai da kai ainihin mai sunan Mutallab. Yasa dinga kaga Abdul Muttalib ka dinga kiransa Mutallab. Mutallab din shine wato kamar ka jingina zuwa ga ainihin mai sunan, wanda shi shaƙiƙi ne na shi kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Hashim. Yasa ake da Banu Hashim da Banu Naufal da Banu Mutallab da kuma Banu Abdushams. Su Banu Abdushams ɗin nan su ne ko Banu Umayya suka fito ta gidansu. Su ko Banu Hashim shine manzon Allah alaihi salatu wasallam fito. Dukkaninsu kuma daga gidan Abdumanaf suke, bin Qusay bin Kilab ko.
Shi yasa anan yace hasha Abdul Muttalibi, wato shi ma yana da fatawar Ibn Hazamin, fatawarsa ba laifi a sa Abdul Muttalibi. To wannan aya, wa Ibn Abbas fil ayati, mu koma kan ayar waccan. A ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yace game da wannan aya, yace lamma taghashaha Adamu hamalat, lokacin da Annabi Adam ya zauke wa matarsa Hawwa'u sai ta samu ciki. Fa'atahuma Iblisu, sai Iblis ya zo musu, faƙala ya ce inni sahibukum allazi akhrajtukuma min aljannati, ni ne ma'abocinku wanda na shirya muku maƙarƙashiya da kutungwila da zagon ƙasa, har ne dalilin fitarku daga aljanna. Latuɗi anini, lalle ku min biyayya, aw la aj'alanna lahu qarnai uyyali, ko kuma in sa ma ɗanku ƙaho irin na bunsurun reme. Bunsurun reme, to zan sanya ƙaho irin na bunsurun reme, na caki ɗanku da shi in kashe shi. Bunsurun reme wani irin ɗan akuya ne, amma ba a ganinsa a ƙasa, kullum yana kan dutse. Suna da manyan ƙahonni, kuma abin mamaki ba sa zamewa su faɗo. Na'am? Za ka ga a karkacen haka suke tafiya, su kwanta, su bacci, su haihu, su ci abinci, kuma akan dutse. Za a gansu da manyan, wani ma ƙahon nasa har ya fi shi girma, suna yin manyan ƙahonni. To shine ya musu barazana cewa idan ba su yi masa ɗa'a ba, to zai yi amfani da ƙaho mai tsawo, mai tsini, mai girma irin na wancan bunsurun reman, ya yi masa, ya soki ɗan nasu ya kashe shi. Fa yakhruju min baɗanihi fa yashquhu, wannan ƙaho zai fito ta cikinsa ya kashe shi. Wala afa'alanna, wala afa'alanna. Wato yadda zaka ji tausayin waɗannan irin waɗannan bunsuraye, ƙahon in yayi tsawo, yayi kwana, yayi kwana, har sai ya huda nan ya kashe su. Zai kwana, ya kwana, ya kwana, sai ya zo ya caki nan, yana girma, yana girma, yana huda kan, yana huda kan, har sai ya mutu. Shi yasa waɗanda suke farautar su, zaka ga in suka farautar su sai su yanke musu ƙahon, da ya zo nan inda zai hudan sai a yanke shi. Wani kuma ya ci sa'a nasa sai ɗan yi kwana haka, wani kuma nasa sai ya huda shi. Kamar gwanki ne ai, kaga gwanki su ko za ga nasu ƙahon har sai ya rassa ma. Shine zaka ga in suka zo faɗa, in suka sarƙe ƙahon shikenan sai su mutu a haka. Ba su da dabarar da in ƙahon ya sarƙe za su kwankwanci, sai su ta birgima haka, su ta birgima har su mutu. Saboda ƙahon wato rassa gare shi, Allah kenan da iko. Kaga ƙaho yayi reshe, yayi reshe akan dabba, ka hango ta tsurut, amma ƙahonta yayi reshe ta nan, yayi reshe ta nan, unguwa guda tana ɗauke da shi ƙaho. Wala afa'alanna, wala afa'alanna, yana musu gargaɗi, yana musu jan kunne. Yukhawwifuhuma, yana firgita su, yana ba su tsoro. Sammiyahu Abdul Harith, idan kuna son na bar ɗan nan naku da rai, to ku sa masa suna Abdul Harith. Al Harith kuma an ce sunan Iblis ne. To sai ce ku sa masa sunana, ku ce bawa na ne. Fa abaya an yuti'ahu, suka ce baka isa a bika ba, mun ƙi mu bika. Fa kharaja mayyitan, sai dan ya fito matacce. Thumma hamalat, sannan ta yi ciki na biyu. Fa atahuma, sai ya ƙara zuwa. Fa zakara mithla qawlihi, ya ƙara faɗa cewa la aj'alanna lahu qarnay uyyalin. Fa adrakahuma hubbul waladi, sai san ɗa ya kama su. Fasamma yahu Abdul Harith, sai suka yi masa ɗa'a, suka sanya wa ɗan Abdul Harith. Fa zalika qawluhu ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma. To anan ne aka samu kissar cewa sun sanya ma Allah Abokin tarayya cikin abin da Allah ya ba su. Suratul Araf aya ta 90, rawahu Ibn Abi Hatim. Walahu, ya zo bi sanadin sahihin an Qatadata qala shuraka fi da'atihi, ana nufin sun masa tarayya ne a cikin biyayya ga shi shaiɗan a wannan babi. Walam yakun fi ibadatihi, ba wai bauta wa shaiɗan suka yi ba. Walahu bi sanadin sahihin, kuma ya zo da wani sanadi ingantacce an Mujahidin fi qaulihi la in ataitana salihan, idan ka ba mu ɗa na gari. Qala ashfaqa, sun ji tausayi, Allah ya kuna insanan, kada su zo haihuwa ma ya zama abin da suka haifa ba mutum ba ne. Wa zakara ma'anahu anil Hasan wa Sa'idin wa ghairihima, ya zo da wannan daga Hassan da Sa'idu da makamantansu. To jingina wannan kissa ta falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma ga Annabi Adam, wasu malamai sun yi inkarin ruwayan nan, sun ce bata inganta ba. Wannan kissar ba akan Annabi Adam ta faru ba, tunda magana shirka ta shigo, ko ba yadda za yi annabin Allah ya shirka, ko ma wace iri ce. Da haka suka ce wannan kissa, in ka duba asalin ayar, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Suka ce wannan aya ba ma magana Hawwa'u da Adam kwata-kwata a wannan gurin. In ka duba sayaƙin, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Nafsin wahidatin a nan ba dole yana nufin Annabi Adam, yana nufin jinsi, ba ainu ba, jinsi. Shine ya halicce ku daga jinsin mutum ɗaya. Jinsin mutum ɗaya kuma shine wa? Shine Annabi Adam. Da haka ba ainu ba ne, jinsu ne. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Suka ce to daga nan sai magana Annabi Adam ta ƙare. Falamma atahuma salihan, wannan ana magana akan jama'ar gari, ba Annabi Adam ba. Falamma atahuma salihan, wato lokacin da Allah ya ba mutane ɗa, dama wasu za su kafin su haihu, ba an daɗe ba a samu haihuwa ba, sai a fara roƙon shehinnai ko roƙon waliyai ko zuwa wasu kaburbura ko wasu bokaye ko wasu masu tsibbace-tsibbace ko masu kaza, ce har yanzu bata haihu ba, haɗa kaza, manna kaza, sha kaza, shaƙa kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Yadda dai muke ganin jarabawa tana samun mutane idan sun daɗe ba su haihu ba, a ce Allah ba ni kowane iri. Ja'ala lahu shuraka fa ta'ala Allahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah ga barin haɗa shi da abokin tarayya. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun. Haka suka ce wannan kissa ba tana magana akan Annabi Adam ba ne, asali ma tana magana ne akan jinsin mutane waɗanda Allah yake ba su ɗa, soyayyar ɗan ta ɗauke musu hankali su je su saɓa wa Allah a wajen ɗan. Na biyu kuma suka ce ayar tana magana ne farkonta akan Annabi Adam, ƙarshenta kuma akan ‘'ya'yan Annabi Adam. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha, wannan ana magana akan Annabi Adam. Liyaskuna ilaiha. Falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, wannan ana magana ne akan ko ƴaƴan Annabi Adam, ba Annabi Adam din shi kansa ba. Ana magana kan ƴaƴansa. Da haka suka ce ayar ba akan Adam take magana ba, domin ko da an ce shirkun fi ta'ati, ba da za a jingina wa Annabi Adam shirkun fi ta'ati. Annabawa da suka zo da tauhidi kuma aka ce sun yi shirka, ai kaga an buɗe wata ƙofa mummuna. Da haka suka ce wannan shine don kare janibin annabawa ma'asumai ka a jingina musu shirka, shi yasa suka rushe wannan ruwaya, suka ce bata inganta ba. Wanda kuma suka ce a'a, za a iya jingina Annabi Adam cewa abin ya faru a kansa, amma kuma ɗa'an sai a yi mata fassara da cewa ɗa'a ce ba irin ɗa'a ta bauta ba, kamar mutum ya ce maka tashi, zauna, miƙe, tafi, dawo, wanda muke kiranta ma'asiya. Yanzu idan mutum ya sha giya, ai ba za a ce ya yi shirka ba, ko? Amma ya saba umarnin Allah. Amma in ya halatta giya fa, in ya halatta giya ya fice musulunci, ko da bai sha ba. Domin wancan Hukuncin ne ya ci karo da hukuncin Allah, can kuma ya saba wa umarnin Allah ne, ba ya saba, ba ya halatta umarnin Allah ba. Da haka shaidan idan ya karkatar da kai, ai akwai sabo, akwai bauta. Shaidan yakan rinjaye mutum ya je ya sha giya ko ya zina ko ya caca ko ya kaza ko ya kaza, amma ba za a ce ya yi shirka ba. Duk da ya yi da'a ga shaidan ya saba Allah, amma ba za a ce ya yi me? Ya yi shirka ba, amma kuma da'a ne ga shaidan ai. Ko? Shaidan ya sa ka kaje ka sha giya ko kai zina ko kai caca ko kai sata ko kai luwaɗi ko kai maɗigo, duk waɗannan ai sabo ne, kuma shaidan ne ya rinjaye mutum yayi. Amma ba za a ce dan shi mutum yayi wa shaidan biyayya akan waɗannan abubuwan a ce yayi me? Yayi shirka ba, sai dai a ce ya biye wa shaidan. To kalman suka ce in ma an fassara ta aka dan a kauce ma kalmar shirka, za a iya cewa da'a ne ga shaidan a cikin sabo, kamar yadda ya faru a cikin aljanna lokacin da ya ce musu ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Kaga wannan an yi wa saban tawili dan a kauce ma kalmar shirka. Can kuma an ma kissar gabaki ɗaya an cire ta daga kan Annabi Adam gaba ɗaya, an maida ita zuwa ga 'ya'yan Annabi Adam wanda su ne hakan yake faruwa a kansu. Ko kuma a raba kissar biyu, farkonta tana magana ga Annabi Adam, ƙarshenta kuma tana magana akan 'ya'yan Annabi Adam. Duk dai abin da ake so shine a kautar da kalmar shirka daga kan babanmu Annabi Adam, wanda ba za mu taɓa karɓa cewa babanmu ya yi shirka ba. Ko za ku karɓa? Yawwa. Saboda annabawa ma'asumai ne. To wannan shine wato bayani game da wannan aya. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin a cikin tafsirinsa, a cikin sharhin wannan Kitabut Tauhid, shi ma ka waɗannan ra'ayukan guda uku. Ra'ayin farko na cewa kissar gaba ɗaya da ta ce min nafsin wahidatin, nafsin ɗin tana magana kan jinsin mutane, ba Annabi Adam aka ayyana ba, jinsin mutane. Kamar da ce ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ai kowa ma khalaqnahu ne min zakarin wa untha. Duk wani namiji da ke yawo a duniya, in ba Annabi Adam ɗin da matarsa Hawwa'u ba, in ba Annabi Isa da aka yi shi daga uwa ba uba ba, to kowa an yi shi ne min zakarin wa unsa. To za ka maganin jinsi ake na mutanen. To kaga wannan sai ya zama ya shigo da cewa wasu mutane ne Allah yake musu ni'imar ta ‘ya'ya, kuma sai su zo su yi wa Allah shirka a cikin san wannan ‘ya'yan, musamman san ‘ya'ya. San ɗa ba abin da ba zai kai ka ba. Inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Sai kaga kangararren ɗa amma kana son sa. Ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da aka halakar da ɗansa, ai sai da ya ce rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah, ɗana yana cikin zuriyata da kace zaka tseratar, kuma gashi ya halaka. Yace ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, wannan baya cikin iyalanka da muka ce za mu tseratar. Ɗanka ne amma ba ɗanka wanda za a tseratar ba ne. Innahu amalun ghairu salih, shi aiki ne ba mai kyau ba. Ko innahu amala gaira salihin, yayi aiki mara kyau, to ya za a tseratar da shi? To kaga soyayyar ɗa kenan. Sai kaga wani Allah baka kangararren ɗa kuma shi ka fi so, ga kuma na kirki baka san sa. Wata a gidanku sai kaga kafi kowa kirki, amma sai ga ba kai ake so ba. Ga wani nan shi kuma kangararre, sai ga shi baba take so. Ya ɗauki agogonka ya siyar, ka gaya baba ta ce kakka ƙara magana. Ya ɗauki wayar ka ya siyar, ka gaya ta ce kakka, in ka taɓa shi wallahi zan tsine ma. Ya ɗauki keken ka ya siyar, ka ba baba ka 10,000 ta bashi 9. Ɗan lele ne to ya ki taɓuwa. Ku dake shi ta zo ta tsitsine muku, ku kai shi makaranta ta karɓo shi. Ana samu. Shi ne zakkan gidanku, ba yadda za ku yi kuma da shi, kuma shi ake so. Ya ta kangarewa, ya ta wahalar da ku, ya ta ɗauko rigima. Akwai wanda ya min waya yake cewa ƙaninsu a wata sai a kai shi gaban 'yan sanda sau 4, kuma ya je su tare da babu su ta je gurin. Dole su ma za su aje ayyukansu su je su fito da shi. Sai an kama shi ta yi waya, an fa kama wani, kana ina? Su je su biya kuɗin su yi belinsa, kuma sannan ta zo ta ce addu'a za ku yi masa, Allah ya sa mata sansa a kangaran. Ya ɗauko kayan mutane a yi masa faɗa unguwa, ka ce wai duk unguwan nan ɗana aka tsana.
Duk shaye-shayen da yara suke, sai na ɗana aka gani. Duk iskancin da ake a garin nan, sai na ɗana aka gani. A sa wa ɗana ido. To a bashe abin da ya ga dama, ko ba a haka? Wani zuwa za a yi man nasiha ma, ɗanka ya yi kaza, ya ce wai an sa ɗansa ido. Dan me ba a gana wasu ba sai na 'ya'yansa? Jarabta ne da san. Inna ma amwalukum auladukum fitina. To Allah kaka jarabce mu da irin wannan. Jarabawa ce. Wataran kuma a baka mata ita ma irin wannan. Kangararriyar mata kuma kana son ta haka. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ga matata nan, duk wanda ya taba ta bata ture hannunsa. Da ka rungume ta shikenan, da ka taba ta shikenan, ba abin da za ta yi. Ta lalace. Sai annabi ya ce sauta, sai ce ba zan iya ba. Jaraba. Annabi ya ce sauta, ya ce ba zan iya ba ya Rasulallah. La tarudda yada lamisin. Ya ce tsalliki, ya ce la astati. Sakatta, ya ce a Rasulallah ba zai yi ba. La asbiru alaiha. In na sake ta ma to tana barikin zan bi ta kuma. Sai annabi ce a to riƙe ta. Riƙe ta, ta zame masa fitina. Yace riƙe ta, idan Allah yana son ka da alheri sai ya shirya maka ita. Bisa wani ka ganci da kangagariyar mata, addu'a za ka yi masa. Kaka ce kaga wani, jibi irin girmansa fa, jibi irin matsayinsa, amma a ce wance ce matarsa. Me amfaninsa yaban matarsa? Ka ba ka aka wani jarabawa ba. Ita kangararriyar sai kaga kuma ita yake so. Duk wanda ya taba ta ko ya mata magana sai ya tuɓe ma a idan ba da shi a kanta. Baya ganin laifinta, so hana ganin laifi. Fitina ce. Wani ko fitinarsa akan kuɗi ne. Shi dai kaka taɓa kuɗinsa, ka ai magana kuɗi. In dai kuɗi ne, ko ya za a samu kuɗi, duk fitina da za a samu kuɗi zai shiga. In dai akwai kuɗi a maganar, to magana ta ƙare. Ko fitinarsa kenan. To shi yasa kissa ta fi kama da a jingina ta ga 'ya'yan annabi Adam ya fi a jingina ta ga Adam ɗin. Duk tawilin da za a yi mata ta dace da ismar annabi Adam, to ita ya kamata a yi tawilin. An gane ko? Fi masail al'ula taharimu kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. Wato haramcin sanya suna da aka ce bawa ne ga wani Allah. Abdu Ali ga Abdu Hussein, ka gani? Abdul Ka'aba, Abdu Muhammad, duk a jingina Abdu Ka'aba, Abdul Ka'aba, duk kasa. Athaniya tafsirul aya, an fassara wannan aya wanda mun ji tafsiri kusan guda uku a kanta. A jingina ta ga annabi Adam wannan kissa ta faru, amma sai a yi wa abin tawili yadda ba zai zama shirka ba, ya zama saɓo ne wanda kuma Allah ya bashi kariya da gare shi. Na biyu, a cire gaba ɗaya magana annabi Adam akan aya, a fassara ta da ‘'ya'yan annabi Adam ne hakan ya faru a kansu. Kasancewa an buɗe ta da huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha, ba yana koma ga annabi Adam ba, yana koma ga jinsin zuriya annabi Adam waɗanda aka yi maza da mata wato da gare su. Ko kuma a sa farkon ayar ya zama an jingina shi zuwa inda ya ce liyaskuna ilaiha. Ko falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarat bihi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin falamma atahuma salihan. Nan ko ba magana annabi Adam ake ba. A gane an raba aya kenan. الثالثة أن هذا الشرك في مجرد تسمية لم تقصد حقيقتها. Shi ma malam ya yarda da cewa shirka ce, amma kuma wai ta sa suna ce kawai, ba suna ba shirka ce ta bauta ba. Mu dai ba ma san kalmar shirkan nan, saboda shirka hatsari ne komai kankantanta. Arrabi'atu anna hibata llahi lirrajuli albinta sawiyata minan ni'am. A zo a yi ciki, a reni cikin, a haifi cikin lafiya, babban ni'ima ce. Don wani tun daga cikin yaron zai zama ya shigo ya fito ba hankali, Ko ya fito halittarsa bata cika ba, ko hankalinsa bai cika ba, ko lafiyarsa bata cika ba. Tun daga haihuwarsa har mutuwarsa jinya za a yi ta yi. Wani tun daga haihuwarsa har mutuwarsa a kwance yake. Ɗan nan da aka haifa maka ba zai tashi ba. Wani aka haife shi ba zai magana ba har ya girma. Wani ba zai miƙe ba. Wani ya zo da ƙaton kai da ƙananan ƙafafuwa. Wani da mitsitsin kai da ƙaton ciki. Halittu ga su nan iri-iri, ba wanda ba a haihuwa. Kuma wannan jaraba ce, an samu sai a yi ta haƙuri. Wani za ka haifi ɗan, tun da ka haife shi kake jinyarsa har mutuwa. Bai zo da lafiya ba, ko gashi ba zai mutu da wuri ba. Daga ya shekaru a haka. Ai akwai wanda aka taɓa nunawa ya shekara 50 a cikin wani inji. Kansa ne kaɗai yake amfani, duk ragowar jikin baya motsi sai kansa. Ko kuma a haka ya firamare, ya yi sakandare, ya yi digiri, ya yi master, ya PhD da kan kawai. Akwai wanda na gani shi kuma ba hannuwa ba ƙafafuwa. Akwai wanda aka haifa kuma ba tsakiya, daga kan sai ƙafafuwan su kenan. Shi yasa malam ya ce a haifa maka ɗa ka gan shi garai, ka ce ahem ahem, ka ga ya juyo yana ji kenan yana gani, ka kafafuwansa a miƙe, to ka faɗi ka sujada ka gode wa Allah. In ya ga dama sai ya baka ba irin wannan ba. Idan aka ma ka ce wai mace ce ko namiji, kai ka gode wa Allah. Yanzu ba a maganar mace aka haifa ko namiji, a'a, mai albarka ake so. Wani namijin shine ma ajalinka kuma ɗanka ne. Wata kuma ta je ta fantsama wani abin kunya a jingina maka a ce ‘yarka ce. Saboda haka kakka ce ga kalar da kake so, kakka ce wa Allah lallai sai namiji, ko ka ce wa Allah lallai sai mace. Kawai ka ce Allah ya baka mai albarka. In ya baka wata ‘yan mai albarka, sai ta yi abin arziki da ainihin kai ma babanta sai kai alfahari da ita. Haka in ya baka wani ɗan namiji mai albarka, in yi wani abin kirki, sai ka kai kanka babansa kana jin daɗi an ce kai ne babansa. Amma akwai yadda a jingina ta gare ka ma sai ka ga an ɓata maka suna kuma kai ka haife ta. Wani ɗan a ce ɗanka ne ma an ɓata maka suna kuma kai ka haife shi. Saboda haka a roƙi Allah mai albarka kawai. Allah, in zaka bani ɗa, ka bani mai albarka, sawa'un mace ce ko namiji, to ka gama addu'a. Alkhamisatu zikiru salafi alfarqa baina shirki fi ta'a wa shirki fil ibadati. Wato salaf suna bambanta tsakanin shirkun fi ta'ati wa shirkun fil ibadati. Mu ko idan mu baya fahimtar shirkun fi ta'ati, shirkun fil ibadati in ba da wancan misalan ba. Cewa shedan zai iya janka kayi sabo, sai a ce kayi sabo amma ba bauta masa kai ba. Bauta kuma shine ka ji a zuciyarka yana da wani haƙƙi irin haƙƙin da Allah yake da shi. To anan ne bauta take shigowa. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Babu fi qaulillahi ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Zakara ibn Abi Hatim an ibn Abbas yulhiduna fi asma'ihi yushrikuna. Wannan aya ce ta 180 a cikin suratul A'raf da Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna, sunaye mafi kyau. Al'asma al-husna, kaga an ce al'asma sunaye, shi suna wasmu ko wismu ko wusumun ko ismu ko usmu ko usumun, an tsago shi ne imma minas simati ko minas sumuwi. Wasumu yana nufin al'ulu, ɗaukaka. Kenan ana sawa mutum suna ne don sunan ya ɗaukaka shi. Shi yasa kakka sama ɗanka suna mara kyawu. In za ka wa ɗanka suna, ka zaɓi suna mai kyau, domin suna mummuna yana bin mutum kuma yakan masa tasiri kuma yakan lalata rayuwarsa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya canza sunan namiji, ya canza sunan mace, ya canza sunan kabila, ya canza sunan gari ma, ya canza sunan unguwa, saboda sun sa suna mara kyau. Akwai wanda suka sa unguwar su hayin jahannama. Sai na Umar ya ce ku je ku ga an yi gobara, ana zuwa unguwa ka ga ta ƙone. Da kuma nan kuna da hayin jahannama ko? An gyara yanzu? Akwai layin lamaruzu ko? Akwai tudun nan ne tudun lamaruzu. Yanzu ya zama tudun tauhidi kenan ko? To saboda haka canza sunaye na garuruwa ko na unguwanni Shi yasa lokacin da aka sa akwai wani local government a Kano ana kiransa Kunci. To lokacin sai na sa aka kira min chairman local government din da mutanen garin da kwamandan mu na Hizba, na ce a zo a yi motion a canza sunan garin nan. Ci gaba da kiran garin Kunci fa matsala ne. To yanzu na ce na ji kamar an canza ya koma Gari. Gari ko? Gari. Gari. To kaga ya fi haka. Ya fi gari ɗin. Yanzu sai kaga albarka za ta ta faruwa a garin, ci gaba zai ta zuwa, ɗaukaka za ta ta zuwa, kima za ta faru. Amma kunci kuntata fa kenan. To haka shi yasa kaga ko me aka kai ga gari inda yana da suna mara kyau, to amma alhamdulillah da aka sa masa Gari, kaga gari, gari, na gargari, na gari. Duk kalman gari Allah ya ba mu nagari, na cikin gari, mai gari, mai gari kuma. Ko? Gari ai ita ce babbar riga ko? Na gari fa, mutumin kirki. Mai gari fa, mai kuɗi. Kuma na cikin gari. Yawwa, to kaga an haɗa kenan. Wata ce, "Malam, ai mun addu'a Allah ya bani nagari." Na ce, "Nagari ko mai gari? Mai gari ko nagari ko mai gari ko mai gari? Ko mai gari? Ko mai gari?" Yawwa. To shine al-asma min as-simati, was-simatu alama. Kenan sunan mutum alamarsa ne. Shi sa mutum yana tafiya kace wane, sai ga kamar ka ja masa birki, sai ya tsaya cak saboda ka kira shi da sunansa. Sunan mutum alamarsa ne. Da haka minas sumu'i ko minas simati tsakanin Kufa da Basra. Kuma an ce kowanne za a iya tsagowa daga simati ɗin ya zama alama, ko minas sumu'i ya zama ɗaukaka. Alhusna kuma ta'anis ne na fudla. Kamar ka ce ahsan, sai ka ce husna. Akbar, sai ka ce kubura. Asgar, sai ka ce sugura. Ko? Kenan ahsan mafi kyau, husna mafi kyau. Ɓangaren namiji sai a ce ahsan, mace sai a ce husna. Akbar sai a ce kubura. Afdal sai a ce fudla. Kenan ba Hasan ba ne, husna ba mu'annas ne na Hasan ba. Ko? Hasan mu'annasa shine hasana. Hasan sai a ce macen sai a ce hasana. Ahsan kuma macen sai a ce husna. To shine sunayen Allah kenan, su ne mafi kyawun suna. Mafi kyawun suna. Sunan Allah ya fi kowane suna kyau. Asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Asma'ullahi ta'ala a alamun wa awsafun. Asma'ullahi ta'ala a alamun wa awsaf. Asma'ullahi ta'ala tawqifiyya la majalil aqli fiha. Asma'ullahi ta'ala ghairu mahsura bi adadin muayyan. Walillahi al-asma'ul husna, sai ce fada'uhu biha. Kalman fada'uhu tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Fada'uhu biha, ku roƙi Allah da su. In kana da buƙata, sai ka duba irin buƙata, ka ga irin sunan da ya dace da ita. Misali, ɗa kake so, me ya kamata ka ce? Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Kaga ka ɗauko sunan da ya munasaba da neman haihuwa. Innaka sami'ud du'a. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ka ɗauko sunan da ya dace da neman ɗa. Allah, ba ni da ɗa, kai ne mai gajewa. Yadda kai kake da kowa, kowa ba shi da kai, kai kake da kowa, kai ka mallaki kowa, komai da kowa naka ne, to ka bani ɗa. Ko Allah sami'ud du'a, kai ne mujibud du'a, mai amsa addu'a. Ko kuma ciwo ne ya same ka, kace anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo fa ya kai ni ƙasa, amma kai ne mai jin kan masu jin kai. Ka kai kamun kafa da wannan. Ko kuɗi kake so, ko ka ce me? Ya razzaƙu rizquni, ya mai ba da kuɗi, ya mai kuɗi, ya mai arziki, azurtani. Ya Wahabu habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Wahabu, ya mai kyautar da bata da iyaka, ka bani zuriya ta gari. Ya Rahmanu ya Rahimu irhamni, Ya mai rahama, ya mai jin kai, kai min rahama. Wannan shi ake kira du'a'u mas'alatin. Kana da wata buƙata, ka je ka makale da wani sunan Allah. Wata ma kawai kai ta jan sunan, ya Wahabu, ya Wahabu, kama ki faɗan buƙatar, ka ɓoye buƙatar, kai ta masa kirari. Shi ya san abin da ya kaka. Ai ko masu mulki yanzu ka je ƙofa gidan mai mulki ka dinga kirari, ko baka ce komai ba, ya san abin da ya kaka. Ka ce ya sarki, ya mai fada, ya sarkin sarakuna, ya wane ne, ya wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya mai martaba, ya mai kima, ya mai daraja, ya sarkin sarakuna, ya wan. Ai ba sai ka ce kana da buƙata ba. Za ka wata ran ka je fadar Allah kana roƙo, ba ma sai ka faɗi me ya kawo ka ba, shi wanda ka so ɗin ya sa abin da ya kawo ka. Shi yasa ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girma addu'a ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A sai ka ce to ina buƙata ta? Ta shige ciki. Lokacin da kake wa Allah wannan kirarin da wannan taken da wannan tauhidin da kake gabatarwa, to duk ka dunkula abin da kake so, domin yaban Allah ya fi gaya masa buƙata. So da wanda baya yabansa ma yana gaya masa, ko Iblis ma ya gaya Allah buƙata. Ya ce rabbi rabbin zurni ila yawmi ba'ath, rabbi anzurni ila yawmi ba'athuna. Allah ka jinkirta mun zuwa lokaci kaza. Gashi yana saba Allah, amma buƙata ta sa ya kai ya roki Allah. Saboda akwai du'a'u sana'in wa madahin, du'a'u sana'in wa madahin. Ka zo kai ta yabawa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wani zai ce ya Rasulullah, koya min abin da zan dinga yi wanda ya ishe ni a rayuwata. Sai Annabi ya ce kawai ka je kai ta yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ce to ani ko ban roƙi komai ba kenan. Saboda shi a fahimtar sa waɗannan yabo yake cewa Allah. Sai Annabi ce to ka ƙara Allahumma gafirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Shin akwai buƙatar ka da bata shiga abu biyar ɗin nan ba? Allahumma gafirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Idan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, sai ka ce Allahumma gafirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Kawa Allah kirari biyar, kuma ka gaya masa bukatu biyar. To yadda wancan kirarin ya shiga, to bukatun kuma sai ta take masa baya. Shine Annabi sai yake ce masa, shin akwai bukatunka da aka rage a nan ba su shiga ba? Yace duk sun shiga. Yace to ka je kai ta yin wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar allahumma ghafirli allahumma arhamni allahumma arzuqni. Kai ma ka je kai ta, za ga abin mamaki. To shine ma'anan fada'uhu biha, ku bauta wa Allah da waɗannan sunaye. Akwai kuma ma'anar bauta, shine du'a'u imanin wa ibadatin, du'a'u sana'in wa madahin, da kuma du'a'u mas'alatin. Ka roƙi Allah buƙata, ko kuma ka imani da Allah, ka ɗauki sunaye. Sunayen Allah ta'ala ba su da iyaka, amma akwai guda 99 a ciki waɗanda idan Allah ya sa ka fahimce su, ka gane su, ka iya kamun kafa, ka bauta wa Allah da su, ka iya tawassali da su, ka iya yabo da su, ka iya kirari da su, to ba inda za ka shiga da wata buƙata Allah bai biya maka ba. Shi sa wani sahabi sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari. Shi ya je shiryo wannan fa, ba Annabi sallallahu alaihi koya masa ba. Shi ya je tunda an ce fa da uhu biha, sai ya je zakulo waɗannan sunayen, sai ya haɗa su, sai ya wannan addu'a. Sai Annabi ya ji alaihi salatu, sai ya ce laqad da'awta Allah wallazi nafsu Muhammadin biyadi, laqad da'awta Allah bismihi al-a'zam allazi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Shi yasa duk abin da ka zo da shi, idan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai bashi rijista ba, to ya ruguje. Yanzu da ba dan an yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce yayi ba, to da ba za mu karɓa daga gare shi ba, tunda shi bai isa ba mu karɓi wani abin addini a hannunsa. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tazkiyan abin, ma'ana ya bashi taqarir, to abin ya zama karɓaɓɓe, ba dan wanda ya ba, dan wanda ya tabbatar.
Bisa ake kira as-sunna at-taqririyya. At-taqririyya ma'ana sunnar abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shine mai sikelin tabbatar da abu ko rushe shi. Da ya ce kai kakka ƙara, ai wani ya zo ya ce Annabi ya ce kakka ƙara, to sai mu watsar da nasa. Amma wannan da ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah ka masa magiya da sunan da in an kira Allah da shi yake amsawa, in an roƙe shi da shi yake biyan buƙata. To da haka mu sai mu riƙe, mun tashi addu'a sai mu gabatar da Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. Aw nas'aluka ya Allahu bi annaka al wahidul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Da haka waɗannan a cikin nan gurin ne mafi girma a cikin sunan Allah yake, wanda ake kira Ismullahi al'azam, wanda a can baya mun magana cewa Allahu shine Ismullahi al'azam. Allahu shine Ismullahi al'azam. Akwai maganganu 17 a kai, amma ka bincika ka je ka dawo ka je ka dawo, za ka ga Allahu shine sunan da ya maimaitu wajen 3000 a cikin Alƙur'ani. Kuma Allahu shine sunan da duk wani yabo da za a wa Allah mafi girma sai ka ji shi ya shigo. Subhanallahi walhamdu lillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar la haula wala quwwata illa billahi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma shine ake sarrafa shi a ce Allahu khaliqu kulli shay, a cire alif din kuma a ce lillahi mulku samawati wal ard, kuma a cire ɗaya lamun a ce lahu mulku samawati wal ard, kuma a cire uku a ce huwa allazi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Saboda haka wa zarul lazina yulhiduna fi asma'ihi, ka banzatar ka watsar da waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah. Me ilhadi? Almailu anil haqqi qasdan, ka bar abu da gangan, shi ake kira ilhadi. Akwai al-ilhadi fi ayatillah, akwai al-ilhad fi asma'illah. Ilhadi, wa zarul ladzina yulhiduna fi ayatihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ilhadi biyu ne, fil ayat, fil asma. Ilhadi a cikin sunayen Allah kashi huɗu ne. Na farko, mutum ya yi inkarin sunan Allah, a ce sunan Allah Ar-Rahman, ya ce wamar Rahman, qalu wamar Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wa iza qila lahum usjudu lirrahman qalu wamar Rahman. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu Ar-Rahman, sai kun ji ba Muhammad ya kira mu ya hana mu bauta Allah da alloli da yawa, shi kuma ya zo ya tabbatar da akwai Allahu, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim. Sai ce Allahu shine Ar-Rahman din, Ar-Rahman din shine Ar-Rahim. Suna yake da su da yawa, ba wai shi din ne da yawa ba, sunayen ne suke da yawa, ba mai sunan ne yake daban-daban ba, sunayen ne daban-daban. Kuma za ka iya samun abu ɗaya mai sunaye da yawa saboda daraja abin da girmansa. Kamar Ƙur'ani da yake da suna 55 a cikin Alƙur'ani, suna Ƙur'ani sun kai 55. Al-Imam Suyuti a cikin Al-Itiqan fi Ulumul Qur'an ya kawo su. Haka Al-Burhan na Zarkashi shi ma ya kawo sunayen Qur'ani 55. Wanda muna da wani program akan Asma'ul Qur'an, insha Allah da Ramadan za a yi shi. Kowane suna za mu ɗauke shi, kowane suna ƙwaya ɗaya na Qur'ani, mu ga me yake nunawa. Kamar Al-Aziz sifa ce ta Qur'ani, wa innahu lakitabun aziz. Me ake nufi da Al-Aziz? In ka riƙe Qur'ani zaka ɗaukaka. Kitabun mubarak, me ake nufi da mubarak? In ka riƙe shi zaka yi albarka. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, ɗaukaka. In ka riƙe Qur'ani sai ka dawo sama. Isa al'umma mu ta yi ƙasa saboda ta saki Qur'ani. Saboda haka sunayen Allah ta'ala, al-ilhadi fi asma'illah, na farko ka korewa Allah sunan. Na biyu, a tsago sunayen gumaka daga sunayen Allah. Na uku, a inkarin wata sifa daga cikin sifofin Allah. Duk wannan yana cikin nau'i na ilhadi.
Ko kuma a sawa wani Allah sunan Allah, shi ma ilhadi ne. Ko a korewa Allah sunan, ko a sama wani sunan, ko kuma a korewa Allah sifa daga cikin siffofinsa, da yana cikin ilhadi. To sai Allah ta'ala zakara ibn Abi Hatim an Ibn Abbas yulhiduna fi asma'ihi ay yushrikuna. Ana nufin suna ilhadi, suna shirka, suna tsago sunayen gumakansu su sa musu sunayen Allah. Wa anu samawul Lata min ilahi, kaji ba da suka tashi Lata sun ciro shi ne daga ilah, wal Uzza min al aziz. Da yake Uzza mace ce, sai suka sa gunkin su Uzza. Lata gunki ce mace, sai suka ciro shi daga ila, wato ta zama Allah su mace. Ko daɗin ji babu. Wa anil a'mashi yudkhiluna fiha ma laysa minha, ma'ana suna shigar da abin da babu shi a cikin sunayen Allah, shi ma ilhadi ne. Kawa Allah sunan da bai cancanta ba, shi ma ilhadi ne. Ka kore masa sunansa, shi ma ilhadi ne. Ka sa ma wani sunan Allah, ilhadi ne. Ka tsago sunan wani abu daga sunan ka bashi sunan Allah, shi ma ilhadi ne. Fi masail al'ula isbatul asma'i, an tabbatar da Allah sunaye. In kuka duba waɗancan hadisan za ku ga sunan Allah 11 aka faɗa. Shi yasa nake ganin duk sanda mutum zai addu'a ya yi ƙoƙari waɗannan sunayen su fito a cikin addu'arsa, ko duka sunaye 11 su fito, domin waɗannan sunayen 11 a cikin sunayen Allah su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su cewa wanda ya tawassali da su ya gaya wa Allah buƙatar da ba a mayarwa. Kaga a cikin addu'arsa waɗannan sunayen Allah, Alwahid ya fito, Al-Ahad ya fito, Ar-Rahman ya fito, Ar-Rahim ya fito, Al-Mannan ya fito, Zul Jalali wal Ikram ya fito, Badi'us Samawati wal Ardi ya fito, As-Samad ya fito, Al-Hayy ya fito, Al-Qayyum ya fito, Allahu ya fito. 11 kenan. To waɗannan dai mutum zai kamun kafa ya saka sunayen Allah a ciki, to kawai ya samu ƙofar da insha Allah Allah zai biya masa buƙata. Shi sa wanda ya fika sanin Allah ya fika dabara. Kai sai ka yi abu miliyoyi, shi kuma sai ya ɗaya. Sai ka shekara kana addu'a, shi kuma sai ya samu wani lokaci sakan 5, saboda ya fi ka sanin auqatul ijaba, ya fi ka sanin asma'ul lahil husna, ya fi ka sanin lokutan amsa addu'a da guraren amsa addu'a da lokutan amsa addu'a. Bisa da muka je aikin haji na cewa alhazai, to ni ba zan karɓi sadaka ba, amma zan gaya muku gurare guda 9, duk addu'a da kai a gurin inda ta kirki ce, Allah ba zai dawo maka da ita ba. Kuma duk daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dinga bi na a baya, akrama kallah, ni zan riƙe ma jaka, akrama kallah, zan riƙe ma takalmi, akrama kallah, mu je. Nace a ku tsaya a nan ma an gaya muku, kowa ya san da dare masa. Gurare guda 9 waɗanda ake amsa addu'a, kuma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a gurin yayi addu'a. Ai sa sahabbai, inda Allah ya taimake mu akwai sahabbai a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk motsin da ya bisu bari ya bata ba, kuma suna lura da shi, don shi ne addinin, shi ake kallo a addini. To suna ga ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin addu'a, ina yake kaza, yana da yana dawafi, sai suka ga yana yin kowace addu'a, amma da ya zo ar-rukunil yamani zuwa alhajar al-aswad sai ya canza addu'a, sai ya koma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Tun daga ar-rukunil yamani zuwa alhajar al-aswadi wannan addu'a manzo Allah ya ta yi. Ashe nan gurin a nan ake samun duniya da lahira. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ɗauko addu'a da ta kowace addu'a muhimmanci, shine a baka duniya a baka lahira. Wani ne za mu tafi haji ya ce malam da Allah an je haji ayi mana addu'a. Nace me kake so? Ya ce duniya mai kyau, lahira mai kyau. Nace mu abin da zai kai mu kenan. Ko me zai kai ka? Ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau. Shi yasa kuga ai addu'ar a cikin aikin haji ta zo. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wallahu sari'ul hisab. A cikin aikin haji ne wani in ya je dawafi, Allah ban kuɗi, in ya zo sa'ayi, Allah ban kuɗi, in yana Arfa, Allah ban kuɗi, yana Mina, Allah ban kuɗi, yana Muzdalifa, Allah ban kuɗi, in yayi jifa, Allah ban kuɗi, in ya je ina, Allah ban kuɗi, ban duniya, ban duniya, ban duniya, ban duniya. Allah ya ce to fa na baka duniya ko baka da rabo a lahira.
Amma tunda duka nawa ne biyun, kuma ba rowarsu nake ba, to ka ce in haɗa maka, ni sai in haɗa maka. Shi yasa kun ga Annabi sai ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To sai aka riƙe nan gurin. Aka riƙe kafcewa, to lalle gurin nan gurin amsa addu'a ne. Sai Multazam. Multazam ana kokawa shi, yana da wahalar shiga. Multazam ɗan taƙin ne tsakanin ƙofar Ka'aba da inda kusurwar da Alhajar Aswad yake. Haka nan gurin akwai matsatsi da turmutsitsi, komai sammakon ka wani a nan ya kwana. Na'am? Sai cikin Ka'aba, Annabi sallallahu ya shiga cikin Ka'aba ya rufe ya sallah a ciki. Shi sa da Nana Aisha ta zo tana yunkuri sai ta shiga Ka'aba, sai Annabi ya ce shiga nan, Hijir Isma'il din ya ce shiga nan, nan ma shashin Ka'aba ne, shiga nan ki addu'a ki. To nan ma yana cin guraren da ake amsa addu'a. Sannan da ya zo ya sha Zamzam, ya yi addu'a, ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu hatta tadalla'a. Don mutum ya sha Zamzam ya yi addu'a, shi ma na cin gurin da ake amsa addu'a. Sannan idan ya hau kan dutsen Safa, Annabi da ya hau dutsen Safa sai ya juyo ya kalli Ka'aba ya ɗaga hannu, ya daɗe a gurin. Yana la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa galaba al ahzaba wahdahu. Sai kuma yana ta abin, sai ya haka so uku akan Safa, sai kuma ya gangaro ya je kan Marwa, sai ya sake yin haka so uku. Ya gangaro ya dawo Safa, ya sake yin haka so uku. Ashe kan Safa da kan Marwa, tunda Annabi ya daɗe sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a gurin, yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Tunda shi ya fi mu sanin a ina za a wa Allah naci. To yadda muka ga yayi, haka mu ma za mu yi. In muka ga yayi addu'a a guri, to wannan guri mu ɗauke shi da muhimmanci. To haka nan da aka zo Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya ta addu'a. Kusan tun daga azahar in ya haka da hannunsa sai la'asar. Malam, ko minti 10 kai da haka da hannunka sai ka ji ya kage. Ma ni na ga wani mutum ya bani mamaki. Wallahi mutumin nan Allah sa lahira yake roƙo da duniya. Amma a filin Arfa da na ga yayi haka. Hannunmu ya kage mu huta, mu sake ɗagawa ya ɗage mu huta. Amma wallahi mutumin nan tun da ya haka. Na juya, na juya in gan shi. Har bacci muke mu farka mu gan shi. Kawai ya haka ce, kai, wannan ya, wannan tab. Tun da ya ɗaga hannunsa yawa Allah haka. Kawai ya kame a haka. Me yake cewa, me yake cewa tsakaninsa kawai da Allah? Me yake so? Har rana ta faɗi malam. Tunda ka san dama ana haɗa azahar ne da la'asar. Da haka lokacin la'asar in ya zo ma lokacin addu'a ne. Kuma dama an jawo la'asar ta dawo azahar ne domin lokacin addu'an ya yi faɗi. Wani za ka ga za ka yin ka yin ka gajin, ka canza waccan addu'a, ka canza wancan gurin, ka yi a zaune, ka yi a tsaye, ka yi a kwance, ka juya, ka sake huta, wani ma ka yi bacci, ka sake tashi, ka ci gaba. Amma shi tun da ya hakan nan. Allah gani. Kai, wasu mutane akwai ƙoƙari. To wannan ma yana ciki. Sannan Muzdalifa, ana kwana a Muzdalifa, amma da an je sai a magariba isha. To idan an alfijir ya keto an yi sallah asuba, idan gari ya sha daidai Mash'aril Haram, to nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ta addu'a har sai da rana ta kusa fitowa. To nan gurin ma in ka zo gurin kai ma ka makale a nan. Haka da aka zo ranar jifa, da yake jifan ranar ƙwaya ɗaya ake yi kuma babban ne ko ba a tsaya addu'a. To duk jifan nan guda biyu idan Annabi ya sai ya tsaya ya addu'a, ana kaddara ta da ta kai awa ɗaya. Ya tsaya ya fi awa ɗaya gurin. Ya sake yin jifa na biyu ya tsaya ya fi awa ɗaya, sannan da ya jifa na uku sai ya wuce.
Amma yanzu ba sa barin mu mu daɗe saboda ka a haɗa gosulo da cunkoso. Da ka yi jifa, ka ɗaga hannunka ka fara addu'a, sai dinga yalla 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 yalla, hayya hayya hayya, askar suna tunkuɗa ka, saboda in kuka dankare a gurin, na bayan ku su ma suka dankare, aka taru aka cika, to nan da nan sai ka ji ana fitar da wasu sun suma ko sun mutu. Shi yasa yanzu da ka tsaya ka ɗan yi addu'o'inka sama sama, sai a ce ka yi gaba. Amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba cunkoso, da ya tsaya ya kalli inda Ka'aba take yayi addu'a, sahabbai suka ce mun kaddara ta da kamar awa ɗaya. Ta ga ashe guri ne nan ma da ake amsar addu'a. Shi yasa an kasan guraren, kasan lokutan, kasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naci, kai ma an ka je sai kai kuzu anni manasikakum, ku karɓi haji yadda nai. To sai kaga ka more da lokutan, kayi addu'a, kayi ibada, kuma kayi abin da ya dace. Fihi masail ko? Isbatul asma, an tabbatar da sunayen Allah. Asaniya kaunuha husna, sunayen Allah duka masu kyau ne. Asalis al'amru bi du'aihi biha, an yi umarni a kira Allah da sunayensa. Arabi'a tarku man arada min aljahilina mulhidina, ayi watsi da wanda ya fito na fito da sunayen Allah daga cikin jahilai kuma mulhidai. Alkhamisatu tafsirul ilhadi fi, an faɗi mai ilhadi shine shishigi cikin ko ma ni ma ce ba Allah ba ma magana suna ba, shi Allah ma bai da akwai ba. Wanda ya ce shi kam shi dai ko akwai ko babu shi yana kan katanga. Haji akan Allah wani mutum yake kan katanga. Wani ya ce a ya yadda akwai Allah amma dai kamar yana sha'aninsa ne muna sha'aninmu. Wani kuma ce ya yadda akwai Allah amma dokokin da ya bayar da ba zai bi ba. Wanda shi ya yadda akwai Allah kuma zai bi dokokinsa kuma zai masa da'a kuma zai bi shi kuma zai shiga aljanna insha Allah. Mumini kenan. Sai an je lahira haka za a karkasu yadda aka karkasu a duniyan nan, haka kowa zai shiga. As-sadisa alwa'idu liman alhada, an faɗi narkon azaba ga wanda ya shishigi ya ilhadi ya karkace wa gaskiya da gangan ya bar addinin Allah. To Allah ya tsare mu ya kiyaye mu, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.